Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan watan 22 ga watan Yuli, shekarar 2022. Hukunta Allah, hukunta Allah, inda aka ba mu karatu yana daga Luka Sura 18 aya 9 zuwa 14. Luka Sura 18 aya 9 zuwa 14. Ya ba da wannan misali ga waɗansu waɗanda suka dogara ga kansu cewa su masu adalci ne, suka raina sauran. Mutane biyu suka hauro zuwa haikali don su yi addu'a, ɗaya Bafarise ne, ɗayan kuma mai karɓan haraji ne. Bafarisen ya miƙe ya yi addu'a da kansa haka, ya ce, "Ya Allah, na gode maka da yake ba kamar sauran mutane nike ba, masu ƙwace, azzalumai, mazinata, ko kuma kamar mai karɓar harajin nan. Ina azumi sau biyu a mako, ina ba da zakka na dukan abin da na mallaka." Mai karɓar haraji kuwa yana tsaye daga nesa, bai yarda ya ɗaga idanunsa sama ba, amma ya bugi kirjinsa yana cewa, "Allah, ka ji tausayina, ni mai zunubi ne." Ina gaya muku, mutumin nan ya tafi gidansa baratacce ne fiye da ɗayan. Gama duk wanda ya ɗaukaka kansa za a kaskantar da shi, wanda kuma ya kaskantar da kansa za a ɗaukaka shi. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar haɗa cewa na daga Ishaya Sura 45 aya 9. Ishaya Sura 45 aya 9. Kaiton wanda ya yi gwagwarmaya da mahaliccinsa. Bari tukwane su yi yaki da tukwane na ƙasa. Laka za ta ce wa mai yinta, "Me kake yi?" Ko kuwa aikinku ba shi da hannu, wato bai da fasali. Ishaya Sura 45 aya 9. Ishaya Sura 45 aya 9. Kaiton wanda ya yi gwagwarmaya da mahaliccinsa. Bari tukwane su yi yaki da tukwane na ƙasa. Laka za ta ce wa mai yinta, "Me kake yi?" Ko kuwa aikinku ba shi da hannu, wato bai da fasali. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Hukunta Allah, hukunta Allah, kaunataccen Ubangiji, ashe ba zai zama abin ban dariya ba idan wani ya yi ƙarar kotu, sannan a lokacin da ake shari'a wanda ake tuhuma ya juya wurin alkali ya ce, "Kai ne wakilin gwamnati, saboda gwamnati bata kula da ni ba ne na yi abin da na yi, don haka kai ne mai laifi, wato kai alkalin da kake shari'a, kai na gwamnati ne, ba ku yi min abin da ya dace ba, don haka duk laifin da na yi laifin alkali mai shari'a ne." Irin wannan ne abin da ya faru a cikin Farawa Sura 3 aya 8 zuwa 12. Farawa Sura 3 aya 8 zuwa 12. Sa'ad da Allah ya tambayi Adamu dalilin da ya sa yake ɓoye masa, Adamu ya ansa ya ce, "Matar da ka bani ne, ta bani ‘ya'yan itace na ci kaza kaza da kaza." Bari Ubangiji Allah ya kawo mana fahimta ya kuma sauka mana wannan cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Matthew Sura 25 aya 14 zuwa 30, Matthew Sura 25 aya 14 zuwa 30, mun karanta labarin wani mai gidan da ya ba bayinsa guda uku talenti domin su yi cinikayya da su sa'ad da yake tafiya. Biyun sai suka yi ciniki da talent ɗinsu, yayin da bawa na ƙarshe, wato na uku, da aka baiwa talent ɗaya, shi bai yi ba. Da mai gidan ya dawo daga tafiya yana neman rahoto daga waɗannan bayin, sai shi na ƙarshe na ukun ya zo da hukunci ga Ubangijinsa, ya ce, "Kai ne mai laifi, da farko ka ba kowa talent fiye da yadda ka bani. Na biyu kuma, na san kai mugu mutum ne mai neman girbi a duk inda baka shuka ba, don haka na ɓoye talent ɗinka." Kaunataccen Ubangiji, Yesu ya faɗi wannan labari don ya nuna mana cewa yawancinmu mutane muna sharanta Ubangiji, mu tuna cewa shi ne Allah Maɗaukaki.
Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan cikin sunan Yesu, amin. Mukan gaya wa Ubangiji, yadda nake yi saboda kai ne, kai ne mai laifi, kai ne ka sanya ni yadda nake. Wato muna nuna wa Allah cewa duk wata hali da muke ciki shi ya jawo mana, muna hukunta shi, muna hukunta Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan. Kaunataccen Ubangiji, a ƙarshenta shi wannan bawa na uku nan an karɓe wannan talent daga hannun bawar wanda yake hukunta mai gidansa, aka jefar da shi daga gabar Ubangijinsa, wato an fidda shi daga gun mai gidan zuwa cikin duhu, cikin bakin ciki da kuma zafi, wato wahala. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mu daga irin wannan. Duk lokacin da aka a gaba aka jarabce ku da hukunta Allah, ku yi hankali domin sakamakon ba zai yi daɗi ba. Wato duk lokacin da mun ga Iblis yana so ya suka mana ra'ayin tunani cewa duk wani abin da ba kyau da ke faruwa da mu, ai Allah ne ya sa, ai Allah ne ya kaza, to kada mu yadda da wannan, domin a ƙarshenta sakamakon irin wannan bata da kyau ba. Kaunataccen Ubangiji, idan aka je wurin Allah cikin addu'a, kada a je ana gaya masa cewa duk da irin nagarta na da nake da shi, ya ƙi ansa addu'ar ku. A'a, kada a yi haka. A roke shi jinkai, wato rahama, domin idan aka yi la'akari da dukan abubuwa na rayuwa yanzu haka, za a gane abubuwan nawa ne ake buƙatar inganci a kai. Wato a rayuwarmu yanzu muna rayuwar tsarki ne, muna duk abin da Ubangiji ya umurce mu mu yi? Babu. Za mu ga cewa akwai kasawa, haka kuma yana buƙata mu ƙara inganci domin mu haɓaka mu ci gaba. Haka kuma ba ku ma cancanci abubuwan da Allah ya riga ya baku ba, wato kaunataccen Ubangiji, akwai ababe da yawa da muke mora wanda ba mu ma cancanci mu same su ba. Amma bisa ga tagomashin Ubangiji da tausayinsa da alherinsa da kaunarsa, ya ba mu wayannan abubuwa muna morarsu. Bari Ubangiji Allah ya gafarta mana duk inda muke hukunta shi, ya kuma sa mu zama masu kaunarsa, masu godiya cikin sunan Yesu, amin. Wata mata ta zo wurina tana ta gunaguni, tana tambayar dalili da ya sa Allah ya ƙi albarkace ta duk da cewa tana fitar da zaka akai-akai, tana ba da sadaka kuma tana ba da kanta domin yin aiki na Allah. Ta manta cewa tun da farko ta riga ta gaya mini cewa tana cikin aurenta na uku ne. Wato kaunataccen Ubangiji, wannan matan bata ga menene laifin cewa ta aure tana cikin na uku ba, a'a, amma tana gunaguni cewa tana duk abin da ya kamata daidai. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan. Sai ni kuma na ce ma wannan matan, abin da take buƙata a wurin Allah shine jinkai. Idan na je wurin Allah sai na ce, wato ni Baba Adeboye sai in ce, ya Ubangiji, na roƙonka ka yi mini jinkai. Kaunataccen Ubangiji, na taɓa samun zarafin wani ya zo ya mana wa'azi. Wanda ya zo ya mana wa'azin nan yana aiki da Baba Adeboye. Yanzu ni mai fassara ne nike ƙarin bayani tawa. Wannan mutumin sai ya gaya mana cewa kullum yana ta addu'a cewa yana so ya san menene sirrin wannan mutumin Allah nan, wato Pastor Adeboye. Yaya zai yi shi ma ya san sirrin domin ya mora? To, domin a gajartar da wannan labari, sai ya ce wata rana sakatirin shi Baba Adeboye baya nan. Don haka sai Baba ya kira shi ya ce, to, sakatiri na baya nan, amma ina so ka zauna a madadinsa ka ɗan yi mini aiki.
Bisa ga haka ya ji daɗi domin ya san cewa ba a raba baba da yin addu'a ba, don haka in ya yi aiki za su yi addu'a tare kuma zai ga menene sirrin shi baba. To a hakan nan ranan ta iso, addu'a ta kama wadda za su yi daga dare har zuwa safiya. Bisa ga haka kuma ya kusanci baba ya ji abin da yake faruwa. Ya ce a ƙarshe dai idan baba ya kira kan addu'a ko abin da za a yi addu'a kai, shi sai ya rubda ciki a kasa yana kuka yana ce, "Ya Allah, kai mun jinkai, ya Allah, kai mun rahama, ya Allah, kai mun jinkai, ya Allah, kai mun rahama." Ya ce kai har suka gama duk addu'an nan, shi bai ji baba ya faɗa wani abu daban ba illa yana roƙon Ubangiji jinkai ko kuma rahama. Kaunataccen Ubangiji, ashe wannan ya tabbatar mana cewa lalle shi baba kamar yadda ya faɗa ya ce idan na je wurin Allah sai in ce, "Ya Ubangiji, ina roƙonka ka yi mini jinkai." Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, domin idan ta zo ta jinkai ba wai ga isan mutum ba ne, a'a, jinkai yana zuwa ne bisa tagomashin Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimtar haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga abin addu'a. Uba, ina roƙonka ka nuna mani jinkai kawai. An ja hankalinmu ga abin addu'a, Uba, ina roƙonka ka nuna mani jinkai kawai. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara yana Zabura Sura 139 zuwa 140. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Zabura Sura 139 har zuwa 40. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake ku ji wata fasara. Wassalam.
I'm up the stairs and walking alright, and I'm going somewhere.